There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Iyayensu sun tsananta mai ko sun tausaya mishi? Sun tausaya mai ko? Daidai da laifi kai yi musu abin da an laifi babban laifi. Yanzu misali kana iya ɗaukar faranti na gilas na mahaifiyarka baka imai, amma saboda kakka yi kuka sai ta baka, in ta baka sai ka fashe. Haka dai za ta kwasa ta kai bola, amma ba za ta kama ka ta buge ka ba, ba za ta yi ma faɗa ba. Ka ɓata mata rai kana ƙarami ko baka ɓata mata ba? Ta tsananta ma ko ta tausaya ma? To don me yanzu don sun tsufa kai ko ƙarfinka ya kawo kaka cewa ka tsananta musu? To yadda sun ka tausaya maka kana ƙarami, kai ma ka rinka tausayin su. Sannan ka roƙi Allah shi ma ya tausaya musu. Shi an ma'ana wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka rinka cewa, ka rinka yin addu'a kana ya Ubangiji ka tausaya musu kamar yadda sun kai tausayi na ina ƙarami. Wannan shine haƙƙi da a tsakaninmu da iyayenmu, girmamawa da mutuntawa da tausayi. Ina fatar kun fahimta. Girmamawa da mutuntawa da tausayi, to shine haƙƙi wanda a tsakaninmu da iyayenmu. Amma ba rashin mutunci da rashin girmamawa da rashin tausayi ba, irin abin da ke faruwa yanzu. Allah ya shiryar da mu. Shine Allah ya ce wallazi qala liwalidayya uffil lakuma, wanda ya ce ma mahaifansa tir da ku, ya faɗi kalmar uffin din can da Allah ya hana a faɗa musu cikin suratul Isra'i. Ya ce musu uffin, ya ce tir da ku. A ta idani ni yanzu kuna yi mini alkawarin an ukhrija cewa za a fito da ni daga kabari, za a tayar da ni gobe kiyama a fitar da ni daga kabari. Wa qad khalatil qurun min qabli, alhali al'ummomi karnoni sun shuɗe gabani na, ba mutum guda da an karayar. Ya kuka ce min wannan kenan? Dan yana kafiri, iyayen suna musulmi. Kun fahimta? Iyaye musulmi amma ɗa kafiri. To sai iyayen sun ka zo suna wa ɗan wa'azi, wani ka ji tsoron Allah, ka zo ka yi imani da Allah, ka yarda da cewa alƙiyama gaskiya ce. Duk wanda ya mutu, wannan taɓargazar da hake yi ka daina, wanda duk ya mutu Allah tabaraka wa ta'ala zai sake rayar da shi a yi mai hisabi. In yayi aiki ƙwarai a kai shi aljanna, in ya muna aiki a kai shi wuta. Wa'azin da iyaye ke wa ɗansu kenan kafiri. To shine sai kafirin ya amsa musu da wannan magana, yace a ta idani ne yanzu kuna min alkawarin an ukhrij cewa za a fito da ni daga kabari, za a sake rayar da ni bayan na mutu. Wa qad khalatil qurun min qabli, alhali al'ummomi karnoni sun shuɗe gabani na, ba mutum guda da an karayar. Kaga kenan yana son ya nuna iyayensa ba gaskiya sun ka faɗa ba cewa da sun kai bayan ya mutu Allah zai sake rayar da shi, kamar yana son ya nuna ba gaskiya bane. Wahuma yastaghithani Allah, Allah ya ce su kuma iyayen suna neman agajin Allah. Ya Allah ka agaza mana, Allah ka shiryar da wannan yaron, Allah kakka bashi haka cikin fagamniya na kafirci. Shine ma'anar wahuma yastaghithani, tunda ka san duk yadda ɗa yake da iyaye ba za su yi disowning ɗinsa ba, ko ba za su ƙyale shi ba. Suna nan suna ta mai wa'azi, suna roƙon Allah, Allah ya shiryar da shi. Suna cewa wai laka kai tunka amin, kai imani mana, kai ka zo ka yi imani da Allah, ka yadda da cewa alkiyama gaskiya ce, bayan an mutu kuma za a tayar da mutane a yi hisabi. Inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wannan shi an wa'azin da iyayen ke mai. Fa yaqulu, shi kuma dan kafiri yana cewa ma hadha, waɗannan maganganun da kuke yi na cewa wai bayan mutum ya mutu za a sake raya shi a yi hisabi, a yi akwai wata wata aljanna da sauransu, wannan bai kasance ba illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai. Kaga ya ɗauki maganar tatsuniya, ya nuna wannan dan wani iri ne, kafiri ne. Kaga bai ma yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira, bai yi imani da in an mutu ana sake tayarwa ba. Kaga yanzu iyaye suna cikin jarabawa. Kamar yadda wanda kuma in ɗa shi ne musulmi, iyayensa suna kafirai, shi kuma nan kaga ɗa a cikin jarabawa. Irin abin da ya faru ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tsakaninsa da mahaifinsa. Kaga na Annabi Ibrahim shi ne musulmi, mahaifin Annabi Ibrahim kafiri. Kaga sai ya tashi tsaye kamar yadda waɗannan iyayen musulmi ɗansu kafiri sun ka tashi tsaye ga mai wa'azi, to haka shi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.